Wa ba'd, muna yawa ‘yan uwa sallama da harshen Sheikh, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau Juma'a 24 ga watan 7, shekara ta 1443 hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, miladiya kuma 25 ga watan 2, 2022. Yau zaman mu ta biyar kenan a wannan karatu. Yau kuma shai zai yi bayani akan Wahabiyawa suna tare da ahali sunna. Insha Allah za a yi bayani akan haka. Muna roƙon ‘yan uwa su yi wa shai addu'a, Allah ya kare shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وأصحابه السادة الأئمة المجاهدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين حق قدره مقداره العظيم. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Inwa bayan godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya ba mu wannan ni'ima ta zama mai albarka, zama na faɗakar da kawunanmu akan addininmu, addinin Musulunci, wanda yake samun ƙalubale daga gurare da dama, daga waɗanda ba su a cikinsa da kuma waɗanda suke cikinsa. Alhali Allah ya yi alkawarin zai kiyaye addininsa. Alhamdulillahi, Allah madaukakin sarki da ya saukar da addinin Musulunci bai bar addini haka ba, sai da ya yi ko da annabawa, ya saukar musu littattafai. Ƙarshensu shine ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma an saukar da wayannan littattafai, an aiko da wayannan annabawa don su koyar da addini. La tubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumuna, ku bayyana wa mutane abin da aka saukar musu, kada a ɓoye musu. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim, hadha bayanun lin-nas wa hadha dhikrun mubarakun anzalnah, kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Ayoyi da dama suna tabbatar mana cewa Allah ya saukar da littattafai, musamman Alkur'ani, ya yi ko da annabawa su bayyana manufarsa ga al'umma, kuma annabawa sun bayyana manufar Allah. Malamai magadan annabawa, Ahlus sunna wal jama'a, su ma suka gaje su. Al'ulama warasatul anbiya, warasul ilma, faman akhadhahu akhadha bihadhin wafir, ومن سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. وما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا حفتهم الملائكة وغشيتهم الرحمة ونزلت عليهم السكينة وذكرهم الله في من عنده، ومن بطأ به عمله لم يسرع به نسبه. Al'imamu Muslim ya rawaici wannan hadisin, ya tabbatar akwai malamai a cikin al'umma, kuma malaman nan su ne Ahlus sunna wal jama'a. Duk ɓangare na addini ko kuma ɓangaren karanta Alƙur'ani tana da mazhabobi da malamai suke shugabancinsu. Haka kuma ta ɓangaren ilimin hadisi ko ilimin fiqhi ko ilimin nahwi ko ma wani irin ilimi, in har ilimin nan yana cikin addinin Musulunci, to yana da shugabanni, ko ilimin tarihi da sauransu. Shugabannin nan na ilmomin nan su ake kiransu da Ahlus sunna wal jama'a, kuma sanannu ne, hanyoyinsu sananne ne, mazhabar su sananne ne. Misali, Zan ba ku kan Alƙur'ani, domin shi addinin Musulunci ya tara tsakanin abubuwa guda biyu, ayyuka da kuma halaye. Ayyukan nan kuma ba za ta yiwu ba sai ta hanyar da aka koyar. Halayen nan kuma shi ma wani ɓangare ne da zai tabbatar da ayyukan nan a yadda ake so su samu mazauni a mizanin yardan Allah Maɗaukakin Sarki. Kamar yadda halayen nan in sun ɓace, to ayyukan za su ɓace. Hadisi ya tabbatar da hakan: inna fil jasadi la mudgha, idza salahat salaha al jasadu kulluhu, wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu, ala wa hiya al qalb. To ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da mala'ika Jibril ya zo ya koyar da addini da sunan almajiri, ya zauna ya koya a gaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a hadisin nan na al'imam Muslim. Da cikin hadisin nan gaba ɗaya ɓangarori da suka shafi rayuwar addini na musulmi gaba ɗaya an tara su a cikin wannan hadisin. Hadisin kuma yana nan cikin sahihi al'imami Muslim. Al'imamu Muslim ya rawaice shi ta hanyar Ibn Shumasa al-Mihari. Ibn Shumasa al-Mihari shine yake faɗa cewa kana awwalu man qala bil qadari bil Basra, kana awwalu man takallama fil qadari bil Basra Ma'bad al-Juhani. Farkon wanda ya fara yin magana akan kaddara, ma'ana kaddara babu, ma'ana farkon yan bid'a kenan. Farkon yan bid'a a ƙasan Basra shine Ma'badul Juhani. Shi Ibn Shumasa al-Mihari yake cewa fantalaqtu ana wa sahibi hajjaini aw mu'tamirain, muka fito ni da abokina dan mu yi hajji ko kuma umara. Fa kulna, muka cewa kanmu, law laqina ahadan min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, an mun sadu da ɗaya daga cikin sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, la sa'alnahu amma yaquluna ha'ula'i fil qadar, za mu tambaye shi akan abin da waɗannan mutane suke cewa game da ƙaddarar Allah Maɗaukakin sarki. Sai suka ce fa wuffiqa lana Abdullahi Ibn Umar ibn al-Khattab dakhilan al-masjida. Sai muka sadu da Abdullahi Ibn Umar Ibn al-Khattab yana shigowa masallacin harami. Ibn Shumasa al-Mihari yake cewa faktanaftuhu ana wa sahibi, sai na je na kama shi, ni da abokina muka kama shi. Ahaduna an yaminihi wal akharu an yasari, ɗayan mu yana gefensa na dama, ɗaya na yamma. Fa kulna, muka ce masa, ya Aba Abdurrahman, inna nasan min qibalina zaharu yaqra'una alquran wa yataqaffaruna alilm wa yaz'umuna an la qadara wa anna al-amra unuf. Akwai wayansu mutane sun fito daga gurarenmu, gashi suna karanta Qur'ani, suna kuma neman ilimi, amma kuma suna ce babu kaddara. Abdullahi Ibn Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu yake ce musu, idza laqita ulaika fa akhbirhum anni bari'un minhum wa annahum bura'a'u minni. In ka je ka sadu da wa'annan mutanen, ka tabbatar musu cewa na barranta kaina daga su, kuma su ma sun barranta daga kansu daga ni. والذي يحلف به أبو عبد الرحمن عبد الله بن عمر بن الخطاب لو أنفق أحدهم مثل أحد ذهبا ما تقبل الله منه حتى يؤمن بالقدر. Na rantse da zatin Allah Maɗaukakin sarki, ina gaya maka wayannan mutanen da suke cewa babu kaddara, to wayannan mutanen irin aikinsu ko da sun yi sadakar mizanin dutsen Uhudu, Allah ba zai karɓi sadakansu ba. Abdullahi Ibn Umar yake cewa, سمعت أبي عمر بن الخطاب رضي الله عنه يقول, ناجي mahaifina سيدنا عمر yana cewa, بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم إذ طلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد، حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه فقال: يا محمد، أخبرني عن الإسلام. قال: الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. قال: صدقت. ثم قال: فأخبرني عن الإيمان. قال: الإيمان أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره. قال: صدقت. قال: فأخبرني عن الإحسان. قال: الإحسان أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. ثم قال: فأخبرني عن الساعة. قال: ما المسؤول عنها بأعلم من السائل. ثم قال: فأخبرني عن أماراتها. قال: أن تلد الأمة ربتها، وأن ترى الحفاة العراة العالة يتطاولون في البنيان. ثم انطلق. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أتدرون من هذا؟ قالوا: الله ورسوله أعلم. فقالوا: أتدرون من هذا؟ قالوا: الله ورسوله أعلم. قال: فإنه جبريل أتاكم يعلمكم دينكم. Kun ga cikin wannan hadisin an bayyana mana matsayin musulunci, ma'ana martabar musulunci, martaban kuma imani, martaban kuma ihsani, martaban kuma matsayin ladabi a cikin musulunci. Kuma ya kasa ilimin kashi biyu. Kashi na farko ilimi ne wanda ya wajaba a sani, kashi na biyu ba za a sani ba sai da alamunsa, kashi na uku sai da malamai ake saninsa. Haka dai gaba ɗayan fannoni na musulunci gaba ɗaya sun taru a cikin wannan hadisin. Shi yasa malamai suka kasu kashi uku. Na farko, malamai da suke koyar da ilimi na yadda za a aikata ayyuka na musulunci, sallah, zakka, hajji, azumi, sauransu gaba ɗaya. To kuma na biyu su ne malamai da suke ƙoƙarin su jara halaye da kuma zukake, wayanda dama su doktoci ne na halayen mutane da kuma rayukan mutane, su san ya za su yi su sallami rayukansu, su sallami ma'ana halayensu, su zamanto suna da halaye na gari, sabida in ba a haɗa duka biyu ba, ba za a samu jaruwa ba. To kuma malamai na uku su ne malaman da za su fahimci manufar Allah a cikin haka. To kuma su ne waɗanda ake ce musu malamai na haƙiƙa. To haka da ya kasance wannan ɓangaren sun kasu, a wannan ɓangaren sun kasu kashi uku, sai kuma aka samu a kowace ɓangare na ilimin addini su kashi uku ne. Misali, a ɓangaren Alkur'ani, misali in an ce Alkur'ani, kaga shi Alkur'anin nan da muke karanta da kansa ba zai yi ka karanta shi ba sai ka bi mazhaba, dan ba zai yi ba. Kai dai baka je kai tsaye ka karbo Qur'anin nan daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba. An karbo Qur'anin nan daga ma'aiki a harfuka daban-daban. To kuma harfukan nan an tara su zuwa gida uku, kaifiya uku, ma'ana yanayi uku da zaka karanta su. Ba zai yi ka karanta ba Alkur'anin nan sai ta hanyoyi ɗaya daga cikin hanyoyi guda uku nan da aka karanta. Imma tahqiq wa imma al-hadr wa imma tadwir. Yawanci dai malamai sun tafi akan tadwiri, amma alhadr ana karanta, at-tahqiq ana karanta alqur'ani. Duka sanannu ne a cikin fannonin alqur'ani. To wayannan kuma mazhabobi ne ina irin su Abi Ja'far da kuma Ibn Kathir da sauransu. Dole sai ka bi su kafin ka san yadda zaka karanta Qur'ani. To ka gani ta ɓangaren Alqur'ani karanta shi ma sai ka bi wani mazhaba. Kuma mazhaban nan fa wayansu mutane ba sahabbai ba ne, wayansu tabi'ai da kuma atba'i tabi'in su suka ƙarfafa wannan mazhabar, sun tabbatar da shi a matsayin mazhabar su. Dole sai ka bi su kafin ka karanta Qur'ani. Haka kuma an sauko kan hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sai ka bi mazhaba, sai ka bi mazhaba yadda za a yi jarhi, yadda za a yi ta'adili, yadda za a tsarkaka hadisi, yadda kuma za a kuma san raunin hadisi.
Shi yasa wannan faɗin ma'aiki ne an yi istinbati a ciki, kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake ce mana a cikin hadisi na Abdullahi ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhu, yake ce mana: al-ilmu thalatha, ayatun muhkama aw sunnatun qa'ima aw faridatun adila, wa ma siwa dhalika fa huwa fadl. Ibn Hajar al-Asqalani sai da ya bayyana manufar hadisin da cewa الآية المحكمة هي التي أحكمت عبارتها بأن حفظت من الاحتمال والاشتباه فكانت أم الكتاب. Kaga sai ka karanta fannin kenan kafin ka san wanne ne aya muhkama, wacce ce kuma aya mutashabiha. Huwa alladhi anzala alayka alkitab minhu ayatun muhkamatun hunna Ummul kitabi wa ukharu mutashabihat. Dan kada ka je ka faɗo cikin mutanen da suke bibiyan ayoyi mutashabihat dan su faɗar da mutane cikin tajsimi ko kuma tashbihi, su bar mazhabar Ahlus sunna wal jama'a, kamar yadda muke tare da ire-iren su a wannan zamani. To kuma da ya koma ya dawo kan as-sunnatul qa'ima, sai ya ce ma'ana qiyamiha sabatuha wa dawamuha ala al-muhafazati alaiha, إما بحفظ أسانيدها من الجرح والتعديل وإما بحفظ متونها من التغيير والتبديل. أغني تنمى السنة القائمة بازا أسنتبا سي أن بمذهب malaman jarhu da ta'dil. Dan me? Dan a san ingancin hanyan da kuma raunin hanyan. Sai kuma an bi mazhabar malaman fiqhi dan a san manufar hadisi. Su malaman fiqhi dama dan su ciro manufar hadisi aka ce musu al-fuqaha. Hum a'lamun nasi bi ma'ani al-hadis, kamar yadda al-Imam at-Tirmidhi yake cewa a cikin sunan ɗinsa: al-fuqaha hum a'lamun nasi bi ma'ani al-hadis. Menene fiqhi? Al-fiqh huwa al-ilmu bil ahkam ash-shar'iyya al-muktasab an adillatiha at-tafsiliyya. To ka gani, to wannan shine hanyoyi da ya kamata dole a bi su kafin a yi addini, domin in baka bi wa'annan malaman ba, ba za ka yi addinin musulunci ba. To su wayannan mutane, abin da yasa muke cewa sun bambanta da Ahlus sunna ta dukkan gurare, ta hanyar alkur'ani sun bambanta, ma'ana ta hanyar fannin alkur'ani fa an bambanta, sun samu bambanci da Ahlus sunna. Bari in gaya muku misali ɗaya kawai, domin karatunmu suna da yawa. Misali ɗaya ɗaya zan baku a kowace fanni. Misali zan gaya muku shine na farko, masalatu takbir. A gurin malamai ta kira'a, dama mun ce ƙur'ani ta hanyar malaman ƙira'at za a karanta su, su ma mazhaba ne, haka ne? Haka kuma hadisi ta hanyar malaman hadisi za a karanta su, su ma mazhaba ne. Haka kuma fiqhi ta hanyar malaman fiqhi za a fahimci manufar ma'aiki, haka ne? To bari ku ga yadda suka samu tsabani tsakanin su da kowanne kowanne fa. Na ɗaya, matsala da ta shafi alƙira'at, zan gaya muku misali. Ku duba cikin annashir, kasan shi Ibn al-Jazari ahadu a'immatil qurra, ahadu a'imma alqira'at ne, ahadu a'immatil qira'at, ɗaya ne daga cikin manya-manyan malamai makoman qira'at. Ya wallafa littattafai da dama, kowa ya shaida hakan, duk malamai sun shaida hakan, malaman zamaninsa gaba ɗaya sun shaida. To amma ka duba cikin annashir na Ibn al-Jazari, in ka shigo cikin babu takbir, a babu takbir ɗin nan shi yake faɗa, ya naƙalci magana daga al-Imam al-Bazzi, yake ce mana innal asla fihi, yani duk lokacin da kana karanta Qur'ani, in ka taso daga Bakara har izuwa suratu ad-Duha, in ka iso suratu ad-Duha, to an sunnanta maka in za ka fara wannan suran sai ka fara shi da takbir, ma'ana Allahu akbar, Bismillahir rahmanir rahim, wadduha ila akhir, har surorin gaba ɗaya sai ka sa Allahu akbar. To shi ya ce annal asla fihi, wannan kabbara da ake yi asalinsa qaulul mushrikina qala Muhammadun rabbah, faɗin mushrikai cewa Allah ya ƙi ma'aiki. Da suka faɗi hakan, Allah ya saukar da suratu duha, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, zuwa ƙarshen wannan aya. Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce Kafin ya ci gaba da ayan ya ce Allahu Akbar. Da aka saukar da wannan suran fa, kafin ya karanta ta sai ya ce Allahu Akbar. Sai al-Imam al-Bazzi yake cewa wa umira bihi inda duha ma'a khatimati kulli suratin hatta takhtima. Daga nan aka baka umarnin ka ce Allahu Akbar sura wadduha, Allahu Akbar alam nashrah, Allahu Akbar wattin, wallahu Akbar inna iqra, Allahu Akbar inna anzalna, ila akhir surati an-nas. Ka gani haka shi waye ce? Shi al-Imam al-Bazzi shi ya faɗa. Shi kuma Ibn al-Jazari me ya ce akan bayan ya nakalci wannan maganan cewa yayi fa hadha qaulul jumhuri min a'immatina, wannan shine magana ta jumhuri na malamanmu gaba ɗaya. Sai ya ce suwaye? Ibnu Ghalbun da kuma al-Imam Abu Amr dani da kuma al-Imam As-Sakhawi da sauransu. Sai kuma ya ce Abu Amr dani ya ce ma fasta'malahu al-makiyun, malaman Makka sun yi amfani da shi kabbaran nan. Sai ya ce wa naqala khalafuhum an salafihim, malamai da suka zo a baya su ma sun nakalci haka daga malamai magabata. Sai kuma Ibnu Jarir da kuma Ibnu Abi Hatim ya nakalci maganansu da isnadi ingantacce. Suka ce a lokacin da aka urida ala nabi sallallahu alaihi wasallam ma huwa maftuhun ala ummatihi fasarra bidhalik fasurra bidhalika فنزلت ولسوف يعطيك ربك فترضى فقال الله أكبر. Ka gani su kuma suka ɗauki cewa kabbaran nan daga nan aka samo shi. To dai manufa dai kabbaran ta tabbata ko ta hanyoyi guda biyu a kowanne ma dai kabbaran dai a gurin su ya tabbata. Shi yasa al-Imam Ibn al-Jazari yake cewa at-takbir, kabbaran nan, sahha inda ahli Makka, a gurin malaman Makka ya inganta, qurra'ihim, malamai na qira'at, da kuma wa ulama'ihim, da kuma sauran malamai, wa a'immatihim, da kuma shugabanninsu na addini, wa man rawa anhum sihhatan, da kuma malamai da suka rawaici ta hanya mafi inganci daga gurinsu. Yace istafadat washtaharat, wannan ya yawaita ya shahara, wa dha'at wa intasharat hatta balagat hadd tawatur, har ya zamanto ya kai matsayin tawaturi. Sai ya ce wa sahhat, wannan takbira ta inganta daga Abi Ja'far ta hanyar al'umari, daga sa'iril qurra, daga dukkan malamai. Sai ya ce ta shi wa bihi akhadha Ibn Habash, Ibn Habash shi ma shi haka ya faɗa, Abul Husayn al-Khubbazi shi ma haka ya faɗa, ya nakalce shi daga yawancin malamai. Sai kuma Abul Fadl Razi da kuma Abul Qasim al-Hudhali da Al-Hafiz Abul Ala. Sai ya ce fasara ala hadha al-amal, aiki ya tabbata akan yin wannan kabbara عند أهل الأمصار في سائر الأقطار عند ختمهم في المحافل واجتماعهم في المجالس لدى الأماثل. Ya gama hakan ko sai kuma ya ƙara da cewa fa ahlu Makka, malaman Makka kuma, yukabbirun, suna wannan kabbaran, akhira kulli khatama, duk ƙarshen suratul Duha ila akhiri suratul Nas suna yin haka. Sai ya ce wa kullul qurra, gaba ɗayan malaman qira'at ne fa wannan suna yi. Sai ya ƙara da cewa hadhihi sunnatun naqaluha an shuyukhihim, wannan sunna ce sun naƙalce shi daga malamansu. Sai kuma ya bayyana su waye malaman, ya ce ga al-Imam al-Ahwazi, ya ce shi ma ya naƙalci maganansa da cewa at-takbiru inda ahli Makka fi qiyas al-Qur'ani sunnatun ma'sura يستعملونها في آخر قراءتهم في الصلاة وفي الدروس. كبرا نن أنا ينتا duk lokacin da aka zo ƙarshen suratu Duha a cikin ko kuma sallolinsu ko kuma a cikin darsukansu. Ibn Kasir shi ma yana ciki, ya nakalci hakan daga hanyar Qawwas da kuma Albazzi. Ya ce al-Imam Albazzi ya ce التكبير سنة مأثورة عن النبي صلى الله عليه وسلم والصحابة والأتباع. Gani duk malaman sunna tun daga sahabbai an karanta wannan. Sai kuma ya ƙara da cewa haka Ibnu Faris Ibnu Ahmad ya faɗa, Haka Muhammad ibn Abdurrahman al-Misri ya faɗa, haka Muhammad ibn Ahmad ya faɗa, haka kuma Ibn Shuja' ya faɗa, haka kuma Ibn Faira ash-Shatibi ya faɗa, haka kuma Ibn Sulaiman ad-Dimashqi ya faɗa, haka kuma Ibn Ali ibn Ahmad ya faɗa, haka kuma Al-Ghafiqi, haka Ibn Hudayl, haka Ibn Najah al-Umawi, haka Abu Amr ad-Da'i Dani, haka Abu Ja'far al-Farisi, haka al-Imam an-Naqqash, haka al-Imam al-Bazzi, haka Ikrima. Dukkan su sun nakalci haka daga Ibn Abbas. Sai ya ce kulluhum kanu yaf'aluna dhalik, dukkan su suna hakan. Ilaihin taha sanaduhum, zuwa ga Ibn Abbas sanadin su ga wannan matsalan yake. Sai ya karanta sanadi na waye? Na Mujahid daga Ibn Abbas. Har ma Mujahid yake cewa kana Ibn Abbas ya'muruni bidhalik, Ibn Abbas yana bani umarnin haka. Ka dubi cikin Annashir Ibn al-Jazari, in kuma kaki sai ta malaman ku, ka shigo cikin siyar na al-Imam az-Zahabi, tarjama nawa na Mujahid ibn Jabr tabi'i, ya nakalci daga waye? Daga Humayd al-A'raj. Shi daga Humayd ibn al-A'raj ya ce kana Mujahid yukabbiru min ad-duha, Mujahid ya kasance yana wannan kabbaran in ya zo suratul duha har ƙarshen suratul nasi. Al-Imam Suyuti a cikin Al-Itqan fi Ulum al-Qur'an ya ce me? Yace yustahabbu at-takbiru min ad-duha ila akhir al-Qur'an wa hiya qira'atu al-makkiyin. Haka al-Imam al-Baihaqi a cikin Shu'ab al-Iman, haka al-Imam Ibn Khuzaima daga hanyar Ibn Abi Bazza daga Ikrima ya ce na karanta daga Aliyu ibn Abdullah al-Makki yayi wannan kabbaran, shi ma ya karanta daga Ibn Kasir yayi kabbaran, shi ma ya karanta daga Mujahid ya bashi umarni yayi kabbaran, shi ma ya karanta daga Ali ibn Ayyash ya karanta yayi wannan kabbaran, shi ma ya karanta daga Ibn Abbas yayi wannan kabbaran. Haka Bai haƙi ta hanyoyi guda biyu ya karanta hakan. Al-Imam Shafi'i, al-Imam Hakim ya nakalci a cikin Mustadrak, ya kuma inganta shi daga hanyoyi da dama zuwa al-Imam al-Bazzi, daga Musa ibn Harun, daga al-Imam Shafi'i ya ce in taraktu takbira faqadtu sunnatan min sunani in tarakta takbira faqad tarakta sunnatan min sunani nabiyyi. Shi waye ya faɗa? Al-Imam Shafi'i. In ka bar wannan kabbaran to ka bar sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To har ma shi al-Imam Hakim, al-Imam As-Suyuti ya nakalci cewa haka al-Imam Al-Halimi ya faɗa, haka al-Imam Sulaimi Razi ya faɗa, haka Ibn al-Jazari ya faɗa, haka Abu Shama ya faɗa, haka al-Imam As-Sakhawi ya faɗa, shi Imam As-Suyuti shi kansa haka ya faɗa. Dukkanin su limamai ne, malamai ne, sun nakalci sunnan nan kabiran an kabir. Haka ne ko? Kun ji malaman da suka nakalci wannan sunnan ko? Amma Ibnu Taymiyya a cikin Majmu'ul Fatawa da ya zo kan wannan bayanin, dan Allah ku ji abin da zai faɗa. Yace man zanna, wanda ya zaci mawai anna takbira min alquran, wannan kabbaran da ake yi in yana cikin Qur'ani, fa innahu yustatabu, to wannan mutumin a ce masa ya tuba. Fa in taba, in ya tuba to a bar shi, wa illa an bai tuba kutila, a kashe shi fi sabilillahi. ‘Yan uwa, ku ji, kun ji malaman nan ko? Gaba ɗayan malaman nan ba su san abin da suke yi ba. Wannan ta ɓangaren kira'a ne fa, ɗaya ne na kawo muku fa, mas'ala ɗaya ne. Abin da ya sa muke gaya muku haɗarin su ba ƙaramin haɗari ba ne suke da shi. Wannan mas'ala ɗaya ne na yi bayani a kansu. Wallahi akwai dubunnansa, dubunnansa nake faɗa. Abu ne fa ya kamata a san shi kafin a sani kafin a bi wayannan mutane. In ka ce in irga maka, wallahi sai ka kyami wayannan mutane fiye da yadda ake tsammani. Domin me? Domin ni na san haɗarinsu. Don Allah ka ji fa maganan, in ka yi ma zato fa, wai in ka ce ma ba wai ka ce ma ba, in ka zaci cewa wannan yana cikin Ƙur'ani, a kashe ka.
Ai boko haramun ne.
To wannan misali ɗaya na baku akan wannan matsalar. To wannan ta hanyar malaman ƙurra, ma'ana malaman Alƙur'ani kenan. Ba su tafi daidai ba ko kaɗan. Babu abin da ya haɗa su.
Zan iya tattaro maka maganganunsu da ya saba musu, dubunnan maganganu, dubunnai. Kuma za mu gaya muku, ku je ku bincika ku samo. Misali, akwai lokacin da kasan shi yasa ni yanzu duk lokacin da a lokacin da wannan shugaban Boko Haram yana nan yake ta fama da mutane, ai akwai lokacin da muka zauna da shi muƙabala a gidan radio, a gidan TV ko? To da muka zauna muƙabala, ka san ni tuntuni na fahimce su yau kusan shekara 20 ko? Na fahimce su. Na bi diddikin su, na san menene mafitar, menene manufarsu. Babu abin da ban sani ba a cikin aƙidarsu gaba ɗaya. Babu abin da ban sani ba. Kyawawansu na sani, munanansu na sani. Kuma su himmarsu gaba ɗaya akan munanan yake. Ikon Allah. Akan munanan yake. Himmarsu fa gaba ɗaya. To shi Muhammad Yusuf ɗin nan, ai da na je na ajiye shi, ai dukkan ku kun gani. Wanda yake da kasa ɗin sai dai wanda yake da ƙasa da shekara 20 sai dai ba zai sani ba. To shi ka san da akwai ɗan uwana da ya ce mun, ka san yanzu zaka tafi muƙabala. To kaga ka san baka san ma me za ku tattauna ba. Na ce to ba za su wuce abubuwa guda uku ba. Ya aka yi aka ga manzon Allah kuru-kuru, shine na farko. Nake gaya ma ɗan uwana ɗin matsaloli guda uku nan fa in dai ɗan izala ne ba zai fito a ciki ba. Na ɗaya dai, me ya aka yi kuka ga ma'aiki kuru-kuru? Na ɗaya kenan. Na biyu, salatul fatihi. Na uku, martaban Shehu Tijjani da ya bayyana a cikin Jawahir Ma'ani. Na ce ba za su wuce wayannan guda uku ba. To don haka babu wani takardan da zan ɗauka, mu je kawai. Ai kun ga abin da ya faru. Kun ga abin da ya faru. Wayannan matsalolin gaba ɗaya na san yadda zan fito, na san yadda zan shigo. In ɗan izala ne kai, in ka tambaye ni akan salatul fati, na san inda matsalar salatul fati ko kuma makamancin salatul fati a cikin littattafan su yake, zan ɗauko in jefa masa. Ka fassara wannan kafin ka fassara. Kaga ta hanyar nan za su fahimce ka. Wallahi ko ka karanta hadisi 1000 ba za su fahimce ka ba, sai ta hanyar nan kawai. Ai shi Muhammad Yusuf da ya dawo kan maganan ganin ma'aiki, nace ai to ba ma za a je nesa ba. Nace a cikin littafin malamin kan nan Ruhu, cikin nan zan baka amsa. Sai ya ce ka ga irin abin nan nasu? Sai da nace haka sai ya ce a wannan a lokacin da shi sufi ne ya rubuta. Nace a nace a rubuce ka gani? Haka kawai sai za ka faɗa mana cewa a lokaci kaza aka rubuta, ga a lokaci kaza aka rubuta, daga baya ya taraju ya to na yarda. To ka gaya min taraju'insa daga wannan littafi shine kawai. Ko ka gaya min wani malami da ya ce a ya rubuta shi ne kuma ya yi taraju'i, kuma malamin nan yana tare da shi a zamaninsa. Ka gani duk kame kame ne. Shi ma haka ya tafi. Akwai ɗan almajirinsa da kuma ya ce na cewa Shehu Tijjani radiyallahu anhu, kaga abin da ya faru. Ban ma kawo masa dalili na Alqur'ani na sunnar ma'aiki ba, cewa ba dai a to me zaka ce da Ibnu Qayyim da ya ce qala shaykhuna radiyallahu anhu, sai ya tafi abin sa. Kaga ba hujja yake nema ba, iya kawai ka tare shi a hanya. In ka tare shi a hanya ya tsaya cak, ba inda zai shi. Amma in ka ce a ai Allah ya ce innal ladina amanu wa ba ruwansa, ba ruwansa, ba wannan ba ne damuwarsa. Shi kawai kada a samu abin a gurin Ibn Taymiyyah. In an samu to shi ko da ma abin sun abun mamakin kuma ba, a maimakon ya sallama ya ɓuya kawai ya wuce kuma, a maimakon ya sallama. Haka kuma ai wannan doktan da ya kira ni a cikin watan Ramadan ya shekarun baya da kuka ai kun sani, yake cewa mun ai Shehu Tijjanin nan ya ma mai da kansa Allah a cikin Jawahirul Ma'ani. Nace a wani guri kuma? Sai ya ce a baka ji ya ce subhanaka subhani ma a'zama sha'ani. Yace a in ba dan baka sani ba, wannan kafin ma a haife shi da shekaru 400 aka faɗe ta.
Sai ce na ce masa, to ka san waye ya faɗa? Sai na ce masa, ka san waye ya faɗa? Sai ce, a to waye? Na ce malamin ku Ibnu Qayyim al-Jawziyya shi faɗa. Yace aina? Nace ka duba Tariqul Hijratayn wa Babu Sa'adatayn. Yace to ka faɗi safa. Nace gashi, ka duba safa kaza, safa kaza. A wayan nan kowa ya ji shi, ai an tuttura kowa ya ji shi ko? Nace masa ka duba gurin? Eh, ya ce ya duba. Yace ai to laifi ne kuma an ga. Nace a lokacin da kace Shehu Tijjani faɗa, ka gani kafirci kake so ka kai shi. Amma da ya zamanto Ibnu Qayyim, kana nufin kenan laifi ne kuma an yafe. Nace sai kuma na sake ce masa, to akwai kuma sauran na Jawahir Ma'ani ne da kake da shi zaka tambaye ni? Sai ya kashe waya kek, bai sake kira na ba yau shekara nawa. Kaga a aljihunsu muka ba su saƙon amsar su, in sun tafi to ba za su sake zuwa ba. A ba ruwansu da Alkur'ani da hadisi. Ai mun sha ta fama da ba su hadisai, muka ga ba zai yi ba ne. Muka koma kan abin da ba za su iya su ketira shi ba. Daga nan sun dawo hayyacinsu, mun dawo da su hayyacinsu. To wannan ɓangaren karanta Ƙur'ani nake faɗa. Kuma ta ɓangaren fiƙihi, ma'ana matsalar fiƙihi. Matsalar fiƙihi, bari in baku kuma shi ma misali ɗaya kawai. Misali ɗaya kawai zan baku. Dan bayanan suna da yawa, yawan gaske kuwa. Na hadisi kam dama babu makawa. Su kansu sun sallama. Ai kun san abin da suka faɗa wa hadisin Bukhari na Imrana ko? Sam suka ce fa bai tabbata ba. Saboda kawai manufarsu bai cika ba. Ka gani? To ba ma batun wannan ba, za mu dawo kan malaman fiqhu. Ka shigo cikin Attaj wal Iklil, an nakalci daga Ibn Yunus al-Maliki, shi ya ce fa musulmi in ya shigo sallah zai iya yayi niyyarsa, ya ce yanwi bi qalbihi, zai yi niyya da zuciyarsa, walaysa alaihi nutqun bi lisanihi, ba lazimi ba ne ya bayyana niyya illa an yasha, sai in ya so. Ka ji wannan bayani? In ya so ya bayyana, amma ba lazimi ba ne ya bayyana niyya. Malami ne ko? Ibn al-Arabi ya nakalci daga al-Imam Malik, daga al-Imam Shafi'i, cewa yustahabbu lil mushawwash al-khatir al-muwaswas al-fikri idha khashiya an la yartabita fi qalbihi aqduha an ya'didahu bil qawli hatta yadhhab anhu al-labs. Duk wanda yake da waswasi, in yana tsoron kamar ya ɗan ji bai faɗa ba, zai iya ya haɗa na zuci da bakin gaba ɗaya. Al-Imam Suyuti a cikin Al-Ashbah wan Nadha'ir fil Fiqh, dama Al-Ashbah wan Nadha'ir guda biyu ne na Al-Imam Suyuti, akwai Al-Ashbah wan Nadha'ir fil Nahwi, shi ma daban ne, Al-Ashbah wan Nadha'ir fil Fiqh shi ma daban ne, dukan su mujalladai guda biyu ne. To ka duba na al-fiqh din, zaka tarar cewa la yushtaratu gurin bayyana gurin niyya, ba shar'anta, ba yi maka sharɗin ma'al kalbi talaffuzu ka bayyana niyya ba. Walau ikhtalafa, amma in sun bambanta, ma'ana kayi niyya a zuciyan azahar, harcenka ya bayyana lasar, ka gani, to manufar na zuciyan ne, fal ibratu bima fil qalb. Sai al-imam ga al-imam an-Nawawi a cikin Majmu' Sharh al-Muhadhab ya ce an-niyya, niyyan nan fa bil qalb, a zuciya za a yi ta, wala yajibu talaffuzu bil lisani ma'aha, ba za a bayyana, ba wajibi ba ne a bayyana, yana ka ji maganarsa, ba wajibi ba ne a bayyana shi da harce. Wala tujzi'u wahdaha, in ka bayyana a harce baka kuma ni baka yi niyan a zuciyanka ba, ba zai yi ba. Amma ya ce wa in jama'ahuma, in ka tara tsakanin na harcen da na zucin, fa huwa akadu wa afdalu, ya fi ma falala. Ya sai ya ce qalahu al-ashab, haka sahabbanmu suka faɗa, haka abokananmu suka faɗa, wattafaqu alaihi, kuma haka suka yi ittifaki a kai. Wannan al-Imam Shafi'i ko? Sai kuma Ka ji maganganun malamai ko? Kuma ga al'imam, in mun zo mazhabar mu na mazhabar Malikiya, in ka shigo cikin Muktasar Khalil ibn Ishaq al-Maliki, kitabu au babu salah, sai ya ce wa lafzuhu wasi', ko in ka bayyana ma ja'izi ne, babu matsala, haka ya ce ko? Amma to Ibnu Taymiyya kaga da ya zo, wannan misali kadai zan baku, a cikin Majmu'ul Fatawa ya ce fa aljahru bi lafzin niyyati, ka bayyana niyya, laysa mashru'an inda ahadin min ulama'il muslimin, babu wani malamin musulunci da ya shar'anta shi, wala fa'alahu rasul, ma'aiki bai yi ba, wala sahabatuhu, sahabbai ba su yi ba, wala ahadun min khulafa'ihi, khalifofi ba su yi ba, wa salafu hadhihi al-umma, magabatan wannan al'umma da wala khalafuha, da kuma wayanda suke bayan su ba su yi ba. Wa man idda'a anna dhalika dinullah, duk wanda ya ce bayyana niyya addini, wa annahu wajib, kuma in ya ce wajibi ne, fa innahu yajibu ta'rifuhu shari'a, ya wajaba a sanar mishi shari'ar musulunci, kuma wastitabatuhu min hadha alqawl, ya wajaba kuma a ne a sa shi ya tuba daga wannan maganan. Fa in asarra, in ya dage da yin hakan, qutila, a kashe shi, a kashe shi, sai a kashe shi, a kashe shi, a kashe shi. Wallahi gudun haɗarin koyar wannan ne muke neman mutane su fahimci dole fa an sai an koma ga mazhabobin malamai, domin su babu wani ɓangare da ba su shigo sun lalata ba, sun lalata addini ba. Bari mun ba ku misali kai wannan ta ɓangaren hadisi da kuma fiqhi da kuma qira'at da sauransu kuke gani ba, wallahi ba ta nan ba ne kawai a nan abin nan al'amarin ya tsaya. Bari in ba ku misali kaɗan daga harshen Larabci. Ai al-imam Sibawaihi malami ne na Larabci, kowa ya san shi, shi makoma ne na harshen Larabci da kuma fannin nahu da sauransu ko? Ga kuma Ibnu Malik mai Alfiya, haka ne ko? Amma su ma fa kan su ma ba su tsira fa daga Ibnu Taymiyya. Ka dubi da Allah cikin Ka'ida Jalila fi Tawassuli wal Wasila, Ka'ida Jalila fi Tawassuli wal Wasila, da kuma Majmu'ul Fatawa, a duka biyu ya dawo da wannan maganan. Ka ji maganarsa: lafazi, lafzul harfi wal kalima. Na gani wai malamin nahu wai suna ce wa kalamuna lafzun mufidun kastaqim. Na gani wannan wai alkalima, wa ya ce musu alkalima ɗin ana nufin wani lafazi guda ɗaya? Wa ya faɗa musu? Wa ya ce musu wai harfi, wai kawai wani harfi ne ba ɗin nan? Wa ya ce musu shine ana nufi da harfi? Ya ce sam, harshen Larabci ba ta san da wannan ba. Ya ce fa lafzul harfi wal kalima fi lugatil arab allati kana an-nabiyyu yatakallamu biha, harshen Larabci da mun san ma'aiki yake magana da ita, lahu ma'anan wa lahu fi istilahati an-nuhati ma'anan, fi istilahi an-nuhati ma'anan. Ma'aiki ma yana nufin wani abu daban, malaman nahu ma suna nufin wani abu daban. Sai ya ce fal kalimatu fi lugatihim, al kalima, in an ce al kalima a harshen Larabci, fi lugatihim hiya al jumlatu tamma, ana nufin jumla tamma, ya zamanto ko jumla ismiya ko jumla fi'liya. Sai ya dawo da dalilansa. Da ya dawo da wayannan dalilan suna da ayoyi dai na Alkur'ani irin su da hadisai da suke cewa a'udhu bi kalimatillahi wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa da sauransu. Da ya dawo da su sai ya ce la yujadu qattu, ba samo sam, ba samo fil kitabi, a cikin littafin Allah, wala sunnati, a cikin, ba samo kuma a cikin sunnan ma'aiki, wala kalamil arab, ba samo kuma cikin harshen Larabci, lafzul kalima, lafazi da ake cewa alkalima, illa wal muradu bihi aljumla tamma, face ana nufin jumla tamma. Sai ya ce fa kathirun minan nuhat, yawanci daga malaman nahu, la au aksaruhum, kai gaba ɗayan su, kai aksaruhum, gaba yawancin su, la ya'rifuna dhalika, ba san da haka ba, bal yazunnun, kawai suna zaton dai cewa anna istilahahum fi musammal kalima, istilahin su Gurin bayyana kalima wai yankasimu ila ismin wa filin wa harfin. Wai suna cewa al kalimatu ismun wa filun wa harfun. Wai kuma suna cewa wai huwa lugatul arab, wai wannan shine fa wai harshen larabci. Sai ya dawo kan mai alfiya yace wal fadil minhum, malami ne a cikin su fa, wai sai ya ce maka wa kalimatun biha kalamun qad yu'am. Ai wannan magana ce ta Ibn Malik ne a cikin alfiya ko? Yace wal fadil minhum yaqul wa kalimatun biha kalamun qad yu'am.
Allah ya kara lafiya. Allah ya tsare ka.
Sai har ya sauko yace wan nuhatu, wa'annan malaman nahu ɗinnan, sai yace yaqulun, wai sai kuma su ce al-arabu, wai larabawa, kadi tasta'milu al-kalima fil jumlati tamma, wai mai yiwa tana amfani da kalima a babin jumla tamma, mai yiwa wani sashi, ma'ana wai wannan an sa wannan ɗin nadiri ne, zai yiwu wai kalima ta zamanto jumla nadira a faɗin su, wai a faɗin malaman nahu. Sai yace wa yasta'milunaha fil mufrad, sai yace wa hadha ghalat, wannan kuskure ne. Sai yace kuma wa min a'zami asbabil ghalat, wa min a'zami asbabil ghalati an yansha ar-rajul ala istilah al-hadith. Mutum ya karanci wayannan littattafan nahu da suka yi masa istilahi al-kalima ismun wa filun wa harfun. In mutum ya girma a cikin wannan istilahi sai ya ɗauke shi kamar shine lugan larabci. To daga nan ba dan komai ba, istalahu istilahan khassan, suka yi masa istilahi ta musamman.
Sun bi annabi za ka ƙyale su. A tona musu asiri. A daina bin su.
Sai ya ce istalahu istilahan khassan, suka yi masa istilahi ta musamman. Faja'alu lafzal kalima, sun mai da lafazi ta kalima, yuradu bihi al-ismu aw al-fi'lu aw al-harf, wai ana nufin ismi ko fili ko harfi alladhi huwa min huruf al-ma'ani. Sai yace li'anna Sibawaihi, wai ba dan komai ba, dan sun ji Sibawaihi ya faɗi haka a cikin kitabun nahwi, ya ce wai al-kalamu ismun wa fi'lun wa harf, don wai sun ji Sibawaihi ya faɗi haka, sai faja'ala hadha harfan khassan, ya sanya ismi maharfi, fi'li maharfi, lafaz saura maharfi. Da ya sanya hakan sai ya ce wa Sibawaihi ɗin, in ba dan rashin sanin su ba, li'anna Sibawaihi, wannan Sibawaihin da kuke gani, kana hadisa ahadin bi lugatil arabi, bare ne fa a cikin harshen larabci, bai ma san ko. Ka gani yadda suke kaskantar da malaman ilimi. Wai Sibawaihi kana hadisa ahadin bi lugatil arab, Sibawaihi kana hadisa ahadin bi lugatil arab. Wahalan da muka sha na karanta alfiya da duk a banza fa ya tafi a koyarwan wannan bawan Allah, wai duk a banza. Mu ɓata lokacinmu muna karanta littattafai, sai mu waye gari wai wani kai lokaci ɗaya ya ce mana wannan duk ba harshen larabci ba, sai kuma mu yadda akan me? Shi kuma almajirinsa daga cikin Bada'i'ul Fawa'id, shi kuma bai ma tsaya a nan ba fa. Kaga yadda yake kwatanta malamai da suke ƙoƙarin tabbatar da mazhabar Sibawaihi, da ya zo kan magana akan lafazi tatalik da kuma ha'id da tamis, yace hudibat ta'uhu li'adami al-hajati ilayha, wa innama dakhalat lil farq bayna al-mudhakkar wal muannas fi mahalli al-lafsi, fa idha kanat as-sifatu khassa bil muannas fala lafsa wala hajata ila at-ta'i. Hadha huwa as-sawab fi dhalik, wa huwa madhhab al-kufi, wa huwa al-madhhab al-kufi. Sai kuma babu wanda ya tambaye shi fa, Ibn al-Qayyim ɗin, babu wanda ya tambaye shi yace in ka ce mun hadha khilafu madhhabi Sibawaihi, wannan ai tsabanin mazhabar Sibawaihi. Sai kuma wai shi zai maka martanin cewa to idan in kuma ba mazhabar Sibawaihi ba, fa kana maza, to menene?
Wa hal yurtada muhassilun برد موجب الدليل الصحيح لكونه خلاف قول عالم معين؟ Ga dalili zahiri nake gani, sai ka ce mu wai Sibawaihi, ka ayyana mu wani malami ka ce sai maganarsa. Sai ya ce hadhihi tariqatul khafafish. An yi ba ta tadura ay gulzai afulun.
Jemage.
Eh, wai wannan shine hanya, wannan ai hanyar gemage. Kuma iya Hausan bare. Sai ya ce wai hanyar wai su Sibawaihi ɗin nan fa, in ka kafa hujja da su, wai gafa yadda suke kwatanta ka fi sabilillah. Wayannan fa ba wai babu wata mas'ala ta addini da ba su shigo ciki ba fa. In ka ga yadda suka yi suka abin nan suka yi lalaci a cikin fannonin musulunci, ba ƙaramin abu ba ne.
Alhali kuma su ne jemagun.
Su ne. To a ƙarshe dai ya ce wai, a ƙarshe dai yake ce mana هذا كثير في تقديرات النحاة التي لا تخطر ببال المتكلم أصلا ولا تقع في تراكيب الفصحاء ولو سمعوها لاستهجنوها. To على أي حال, abin da ya haɗa tsakanin Abu Hayyan Annahwi, abokin Ibn Taymiyya, da Ibn Taymiyya, zagin Sibawaihi ne ya raba su. A farkon lokaci suna tare, har ma ya yabe shi, amma da ya zamanto yana zagin Sibawaihi, shi kuma malamin nahu ba zai yadda da hakan ba, sai ya fara zaginsa shi ma. Har a cikin tafsirinsa yana kawo maganganun Ibn Taymiyyah yana kushe shi. Shi Abu Hayyan Annahwi, wanda ya wallafa littafi na tafsiri mai sunan Al-Bahru Al-Muhit, tafsiri na Alqur'ani da yake ɗauke da mujalladi 12. To wannan kaɗan ne daga cikin abubuwan da suka tsabawa mazhabobin malamai. To dama makon jiya mun fara bayani akan abin da ya shafi aure daga farkon sadaki zuwa saki. Na dawo da sabaninsu da malaman Ahlus Sunna wal Jama'a. Mun yi maganar Ibn Qayyim ya yi naci akan cewa fa duk wanda yana cikin tsananin fushi in ya saki matarsa ba ta saku ba. Haka ne muka ce ko? To, mun karanta muku daga cikin maganganunsa dai abubuwan da suka bada wannan bayanin, kuma muka yi bayanin matsalar, muka yi bayanin matsalar sadaki. Mun yi bayanin matsalar sadaki ko? Yadda ya mai da maganganu suna irin Imamu Malik da Abu Hanifa maganganun banza, yake ce haza ashbahu bil alghazi wal ahaji. Kiyasin da suka yi na sadaki an mun yi bayanin su, duk wanda ya koma ga wannan darasin insha Allah zai samu wayannan bayanan. Ya dama mun so mu karasar da bayanai da suka shafi mas'ala ta abin nan ta auren, amma muka gani bayanan suna nan da yawa, sai dai za mu yi bayanin irin makirci da wayannan Wahabiyawa suke yi. Yanzu littafin nan da ya yi magana akan saki uku, a sakin wanda yake cikin fushi ba ta saku ba, kamar yadda Ibnu Qayyim al-Jawzi ya faɗa. To wannan littafin asalin sunansa ka duba fa, shi yasa duk addinin su a cikin yaudara suke tafiya. Bari in gaya muku misali ɗaya, dukkan ku ko gobe ku je ku siya wannan littafin din Allah, mujalladi ɗaya ne kawai. To wannan littafin in ka je kasuwa yanzu zaka samu littafin Ighathatul Lahfan ɗin nan, an maida wannan sadari na ƙarshen Ighathatul Lahfan Min Masayidi Shaitan, an canja shi haka. Amma asalin sunan, ka duba cikin Madarijus Salikin, lokacin da Ibn Qayyim ya so yayi maganan sakin wanda yake cikin fushi, sai da ya shiryar da maneman wanda yake neman dalilinsa akan hakan zuwa Igasatul Lahfan, sai ya ce mun yi bayani akan wannan matsalar a cikin littafinmu Igasatul Lahfan fi Talaqil Gadban. Shi mai littafin fa ya rubuta hakan, sai suka ce kai, akwai hadisan da ya faru tsakanin su da malamanmu na Makka na sufaye, na cewa saki na wanda yake cikin fushi, su malaman Makka suka ce, su malaman Wahabiyawa suka ce bata saku ba. Jumhurin malaman sunna su suka ce ta saku. Daga cikin malaman sunna na malaman sufaye suka ce matsalan nan fa ba zai yi ba sai an yi mukabala. Da aka ga abin zai ɓace, mutane za a gane su, suka yi sulhu tsakaninsu. Da suka yi wannan sulhun, sai suka canja sunan. Su malaman Wahabiyawan ne fa sun canja, to in ba mu canja wannan sunan min fi Igasatul Lahfan, sai mu maida shi zuwa Min Masayidi Shaitan. In mun maida shi wannan zuwa hakan, duk wanda zai karanta shi sai ya shigo cikin littafin, sai ya samo dalilan ya gamsu. In ya gamsu falillahi alhamdu, in bai gamsu ba sai ya bari. Amma in mun ce Igasatul Lahfan fi Talaqil Gadban kai tsaye haka, in mun rubuta kamar yadda shi mai littafin ya faɗa, ka gani za a fahimce mu wani fahimta daban, daga nan kuma ba za su ma kalli littafin ba. Ka gani yadda suka yi, suka canja suna. In ka je ka siya littafin a kasuwa, za ka tarar Igasatul Lahfan min Masayid Shaitan. In ka shigo cikin Madarij Salikin, shi mai littafin yana ce littafi na mai suna Igasatul Lahfan fi Talaqil Gadban. Ka san sun manta wancan din ba su goge ba. Wancan din suka manta ba su goge ba. Suka goge na kasuwan. Da Allah wannan wani irin ba me yasa ba za su bari ba? Mutum ya rubuta littafin sai ya sa sunansa, ku dan munin abin sai ku canja sunan littafin. To in dan munin abin za ku canja littafin, me yasa ba ku canja fatawar da ke cikin ba? Me yasa? To wannan irin makirce su, to su ma haka suka yi ma ƙananan. Su ƙananan ma yanzu haka suke ma waɗanda suke kasansu. Yanzu shi yasa duk wani bawahabe in ya tambaye ni wani matsala ta ɗariƙar Tijjaniya, sai in ɗauko daga cikin littattafansu in jefa masa. Kaga wannan ya an gama aiki. Sai ya ta kokowa, ya yi ta ihu, ya yi ta abin nan, ya yi ta shiga, ya yi ta fita, ya yi ta shiga, ya yi ta fita. Ba zai fita ba, ba zai samu mafita a cikin wannan matsalar ba. Ba zai samu ba. Don haka dubunnan su muna da su, don haka duk lokacin da sun yi muku wani shiririta, ku tambaye mu, za mu jefo muku wani matsala, ku jefa musu, wallahi kun haɗa su da wahala. An haɗa su da wahala. Sai su ta sha wahala. Wallahi za mu kawo hankalinsu, za mu sa su cikin hayyacinsu sai sun gano gaskiyar. To a nan za mu tsaya ‘yan uwa, Allah ya sa mu dace, wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Insha Allah abi mu makon gaba akwai insha Allah bayani mai muhimmancin gaske za mu yi akan abin da ya shafi malamin su Ibn Taymiyyah. Wallahi sai na tona muku asiri. Da ba ni da niyyan yin hakan, amma daga yanzu an fara shi. An fara shi.
A tona musu asiri.
Kuma wallahi sai kun raina kanku. Me yasa za mu ɓoye addini? Yanzu ni misali fa zan iya sa Jawahirul Ma'ani a nan ɗin karantar da shi daga farko har zuwa ƙarshe. Amma fa daga na ɗauko sharhu hadisi Imran na mika ɗayansu, wallahi kamar wuka na sa masa. Wukan nan wallahi kamar ka ɗauka ka sa masa a jikinsa. Haka yake ji saboda zafin abin.
Akwai munanan matsaloli a cikin wannan littafin. Kuma ga Hadil Arwah ila Biladil Afrah, shi kan ma ya fi mamuni matsalolin da ke cikinsu. An mai da Allah ma kamar wani doktan asibiti, a kai masa mara lafiya ya sa shi cikin wuta ya daddake shi, ya kuma yayyanke guraren da ya so, in ya huce sai ya fitar da shi ya ajiye shi. Hakan sun mai da Allah ma haka. Dan Allah ku duba Hadil Arwah ila Biladil Afrah fi sabilillah. Shi kuma mai littafin wai har ma takama yake da wannan littafin. In yayi magana, in maganan nan tana da munasaba da wa'yansu maganganu a cikin littafi, sai ya ce ku duba cikin littafi na Hadil Arwah, kamar wani littafin kirki, kamar wani littafin kirki fi sabilillah. To dan haka ƴan uwa, mas'ala ce ta ilimi, za mu yi magana ta ilimi. In wanda ya zo ta hanyar ilimi za mu gaya masa ga yadda yake, amma in ka zo da zagi ko hayaniya, to wannan dama akwai zafin da ka ji dole kai, mun baka uzuri, amma ka je kai ta yi. Lokacin da ka shigo hayyacinka ka dawo ilimi, shi kenan. To don haka Allah ya sa mu dace. Akramaka Allah ya mana addu'a, lokaci ya tafi. Wa akhir dawana alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Siri bayan nan.